Salatu wassalamu ala أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Sai na tashi.
Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya kiyaye mana kai, ya baka magada na gari cikin zuriyanka, kuma ya amfanar da mu da dukkan shauran 'yan uwa da suka saurara da abubuwan da ka faɗa, ya tara mu cikin ladan kuma da aiki da shi. Sai tambayoyi, malam. Mai wannan tambaya yana cewa yakan yi wasu tunani haka ko tunane-tunane wanda idan zai furta su zai yana ga zai iya kai shi ga halaka, ma'ana fita daga musulunci. Shine yake tambaya ya zai yi wannan, kamar mun amsa ta wani lokaci.
هذا محض الإيمان، قول النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan ya ce wannan tsantsan imani ne na mutum. Ku ji wannan kalmar. Wannan yana gwada tsantsan imanin mutumin ne, mutumin ne yake da ƙololuwar imani, shi yasa yake zuwa mishi haka. Abdullahi dan Umar yana cewa ma minna illa, sai ya shiru. Babu wani daga cikinmu sai ka samu yana da wani abun da ya shafi irin wannan. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce zuciyarsu fa tana saƙa musu wani abu game da Allah, inda za su furta zai iya yiwa jininsu ya halatta kuma sun bar musulunci. Annabi ya ce, da gaske kuna jin haka? Suka ce eh. Sai Annabi ya ce, alhamdulillah, na gode wa Allah da al'ummata Allah ya tsayar da matsayin shaiɗan iya wannan shubuhar, bai yardar musu da ita ba, saboda tsabar tsananin imaninsu da tsoron Allahnsu ya kai har ma suna jin furta ta yana iya fitar da su a musulunci. Ya tsaya a iya nan, harshe da zuciyar bata aminta da wannan ba. To godiya ta tabbata wa Allah. Shine malamai suke cewa hadha mahdul iman, hadha mahdul iman. Wannan shine tsantsan tsabaragen tsagwaron imani. Ba kuma wai ka je kai ta addu'a Allah ya baka ba, a ita kanta abar zargi ce. Amma dan ka ji haka, karka ce kai kan ka shiga uku ka lalace. Yana da mafita guda uku kamar yadda malamai suka kawo. Na farko shine komawa zuwa ga yawan ambaton Allah, yana kauda mutum daga barin wannan. Sai ka yawaita istighfari, ka yawaita ambaton Allah. Wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu shine da ka koma karatun Alƙur'anin kuma ko ka koma istighfari din, sai kuma ya soma ce maka Ƙur'anin ma kaza kaza. To wannan sai suka ce sai ka hau martaba na uku, shine al-i'radu anhu, shine sai ka bijirar da cewa rabuwa da abun da shi da babu shi, sai ka dinga korewa. In ya zo ka ce na gode wa Allah saboda Annabi ya tazkiya a kanmu. Mun gane wannan da kyau ko? Ka ci gaba da yi, ko da yana zagan maka kowaye ne, ko da yana kawo maka wasu irin furuce-furuce ne, to ka rabu da shi. Kai kar ka tsaya, ka ci gaba da yi. Ko da yana faɗa, kar ka ce to tunda kana jin haka in ka ɗauki Ƙur'ani to bari ka daina karanta Ƙur'ani, ya ci galaba a gurin wannan. Shi yasa manya-manyan malaman fiqh ko su malam wa su Malam Bin Baz, wani ɗalibi tun can farkon buɗe jami'a Islamiyya, to shine sai ya samu matsala na shi kuma shafan kai ne. Kaga walhan ya zo masa kenan, domin shaiɗanun guda biyu ne, akwai khinzib da walhan. Shi kullun yayi shafan kai sai ya ji bai ba, sai ya zo bakin masallaci zai shiga, sai ya taɓa kanshi, sai ya ji bai ji ruwa ba, sai ya ce bai yi shafan kai ba, sai ya koma. Har a idar da sallah yana zuwa gurin shafan kai.
Shine sai malam ya ce masa abin da za a yi ko, to in ka zo kai sai ka saki famfon a kayinka, madadin robin kayi ba shafa ko ka shafa ka je ka dawo. To da ka zo shafan kai sai ka kunce famfon, sai ka sa kanka dar. To kaga har idan da sallah kana ɗiga, to kai fatawarka kenan.
Allah ya saka na alheri. Malam mai wannan tambaya yana cewa wai ita ran ko an yafe mata sai ta tuna laifuffuka?
Gane ba.
Ya da su karatun da kai ne.
Na'am.
Abin da ya rubuta kawai.
Sai ya ɗauki tafiya aljanna, sai ya dawo cewa ya aikata kaza, ya aikata.
Eh, ba mun yi bayani ba. Sai Allah ya ce masa je ka, mutum nawa ne wanda Allah zai yi haka. Wasu ma sai a ɗebi ƙananan zunuban ne sai a faɗa. Sai ya tafi, to aiwa ma kana rabbuka nasiyan, sai dawo ya ce ya Ubangiji kaza ma da na yi ba ban gansu a nan ba, sai ya ce wannan mun maka gafara. Daga nan aka kira mai kwalkwali al-mighfar, ma'ana kwalkwali hulan ƙarfe ba tana rufe kai saboda kar a ga kai ko an kawo rotsi, kar ya taɓa ƙwaƙwalwa, kar ya taɓa kayi ba. To ai ta zamo garkuwa ne, to Allah ya rufe maka ne, ya yi garkuwa wa abin ba mai gani, nan ma ba za a tona maka ba. Ƙila ka rufa wani ne asiri a duniya.
Malam mai tambaya na ƙarshe yana cewa wai shin bai halatta ba riƙe plate a cikin tafin hannu ana cin abinci? Ko ina
To annabi dai bai ci a plate ba ba. Wala fi sukurrujatin. Annabi bai ci akan dining table ba, bai kuma ci da cokali ba, bai ci kuma da me ba, da plate ba, yana ci ne a cikin sufura. Mun gane wannan da kyau ko? Sai kuma da zaka je ana cewa an kawo mishi a cikin me akwashin manzon Allah. In kasarat, wata rana sai ta fashe, sai annabi aka je aka ɗinke mishi akwashinsa. Aka ce an ɗinke akwashin ne da me? Da azurfa ko? Aka zo kuma aka zuban ma annabi abinci a ciki yana ci. Ma'ana kenan dai annabi bai ci daga waɗannan abubuwa plate da waye ba, amma sai ya zamo haramun. Babu laifi don kun ci a plate ko kun ci a kaza ko kun ci a ci gaba ne. Wannan su ne me waɗansu abubuwa da suka zanto rayuwa ne ba ibada ba. Ku kiyaye, bid'a tana shiga cikin mene? Ibada ne, ba ta shiga cikin rayuwa matuƙar ba ta saɓa wa rayuwar ba. Adatul baladi kas sunnati, in al'adar gari ta ci karo da sunna to kashe sunna take, amma in bata ci karo da ita ba fa, ita mahmulun bihi idza warat hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Matuƙar bata ci karo da sunna ba ko aya ko hadisi, to ana iya aiki da al'ada. Yanzu kaga Larabawa zamanin annabi ba inda zaka samu hadisi sahihi annabi a ce ma ya sa wando irin namun nan, sai dai a ce maka ya sanya kwarjalle ko haka annabi ya rayu. Yanzu idan ka je ƙasashen da suka ci gaba, abin nan ƙasashen Malaysia ko da wasu ɓangarori cikin India da Pakistan, Uzbekistan, tan nan za ka samu gyauto suke ɗaurawa. Nan kuma da ka ɗaura gyauto, liman ne sai ka ga ya hauro da gyauto da zani abun shi. Kaga nan idan liman ya ɗauro zani ya taho, to riga ma nan ba gare, ana ta bala'i, an ce sai an sa alkyabba, duk zafi ya kaga mutum ya tukuikuye rawani ya sako abun nan, a ce shi limamin gari ne. Mun gane wannan da kyau ko? To dole in ba haka ba wasu suna ga sallan ma ba za a karɓa ba, saboda cikan muru'a na nan kenan. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Kamar ka ga sarkin garinka a ce maka gashi nan a cikin jacket, sai ka ji bai maka ba, yana zaune kuma akan kujerar mulki.
A al'adarsu ne su zauna cikin man. Ba ka ganin sarkin Gombe kamar wani ɗawisu? Na'am, ko ba haka ba ne ba? Ya shiga kwalliya, ya zo ya zauna, ga rawanin nan, ga amawali, tsarki ya tabbata wa Allah. In ya sa wannan kayan yau da ke masu abun ne, gobe sai dai ka ga ya ɗauki wata wankan kuma da wani kayan daban, ko? Eh, to mulkin kenan, ai abun kenan. Malami kuma sai dai ka ga tattukuiko zaman rawanin sa ya taho. Eh, abun ne kowa da fagensa, ba haka ba ne, Malam Musa ba? Eh, to da haka kowanne wasu rawanin su sa a nan. Shehunanmu kuma ta ɓangarori da dama sai kaga sun samu me wannan, in an sa gara an sa komai, sai kuma a samu wani adiko ne ko abin nan, wani rawani haka mai ɗan kore da abin nan dan bambancewa, ko? To haka, amma annabi ba a bambance shi da mutanen gari. Eh, mun gane wannan da kyau ko? Annabi ba a bambance shi da mutanen gari, kowa da irin musawar shi, gwargwadon iya abin da kake samu kai kwalliya. Wani sahabi ya ce shi kawai kwalliyan yana masa, shi ɗan gaye ne, an ce kuma ba a son girman kai, ya ce yana so kullum ya gan shi fes fes, kwas kwas kwas. Mun gane wannan da kyau ko? Yana tafiya na ɗan jin nishaɗi haka, ko mun sai yana ɗan duba. Annabi ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mun gane wannan da kyau ko? Wani ya ce Hanza director kenan. Ma'ana kenan dai ana so a ga mutum cikin kwalliya, cikin nishaɗi. Mun gane, gwargwadon abin da Allah ya maka. Kana malami baka kai sa riga Malam Muhammadu Kabiru Gombe ba, yau bari mu bulo muku balo balo, sai kaga mutum yana ta ya je ciwo bashin yaduna. A shi malam ya haura ne fa, malam ba nan kusa yake ba. Eh, shi ma wani hamshakin wani abun nan din ne. Zalika min fadlillah. Allah ya ji kan malamin Malam Ja'far, yake cewa salarinsa in ya karɓa, shi ana ganin shi kamar yana da kuɗi ne, ya ce a iya taku ne. Allah ya ji kan mai gida. Yake cewa da ya karɓi salari to yana da kuɗaɗen da zai ɗinka kaya ne. Yace yana son kwalliya, yana son gaye, shi haka Allah ya yi shi. Yace na biyu zai sayi abinci, ya ce zai sayi abinci, zai sayi kayan ɗinkawa da zai saka don ya fito a mutunce, sannan kuma ya ɗan zuba waɗansu yana ɗan kashewa. Eh, haka yake tsara rayuwar shi. In ka gan shi sai ka ɗauka multimillionaire ne, alhalin multi ƙur'aniya ne. Eh, ma'ana ƙur'ani ne molding ɗinsa, zikirin Allah da son Allah da bin Allah, shi yasa kake ganin shi fresh koyaushe. Aka riƙe sunna za ka huta allaji. Sai a zo ana ta lissafin miliyoyi, kai dubun ka 100 kana ta gyatsa. Allah koma kana ta faɗi a gari, dubun ka 100. Ko wani ya tara miliyoyin kuɗi, in ka ji ka goga ka ji akwai 100 ɗin nan tana ƙasa tana slow, sai ga kai ma wannan ai me ne fi ni da shi. Zai ci kaza, za ka ci kaza, ba iyakacin abun da zai ci za ka ci, iyakacin ta kenan. Duk miliyoyinsa da ya tara zai wuce kaza ɗaya zai ci ne, zai wuce abinci ya ce ƙoshi ne, ko nawa zai ci kai ma za ka ci. Alhamdulillah fil ula wal akhir. Qana'a jama'a, ka zama kana da wadatar zuciya.
Allah ya saka da alkhairi. Sai masu addu'o'i. Mai wannan ya ce yana neman ƙarin addu'a ne, da an yi kenan, akan jarrabawar da ya same shi a fiskan dukiya wanda bai taɓa tunanin zai shiga irinsa ba. Ya ce to amma saboda addu'o'i da ake taya shi yanzu ya fara ganin buɗi a ciki, saboda haka ga ₦10,000 ka sa asusun da ka ga ya dace a ci gaba da taya shi da addu'a, Allah ya ci gaba da warware masa shauran matsaloli ɗin. Sai mai takarda na biyu ya ce shi ya samu wato karayar jari ne wanda kamar mahaifinsa kenan ya bashi, kuma mahaifin ya hushi har ya yi ƙaransa, kuma ya ce mahaifiyarsa Ta bar masa gidansa bayan zama wajen shekara 40 da suka yi. Shi ne yake bara addu'a kullum, sai ya ce za ta dawo, sai ya ce a ta jira shi. Babban abin da ya dame shi yanzu mahaifiyar kenan. Na biyu kuma Allah Ubangiji ya gyara tsakaninsu, ya warware masa wannan matsala da yake ya shiga ciki. Wani shi kuma ya ce jarrabawa ne ya shiga, yana bara addu'a Allah ya fidda shi, bai faɗi wani kala ba ne. Sai wasu da suka rubuto takarda, na samu takardun wajen kashi biyu ko uku, cewa ɓarayi a taya ɗan uwa da ke halartar wannan majalisi addu'ar Allah ya bashi lafiya. Ɓarayi sun far masa a gida, sun ma'ana su sare shi kuma sun sace motarsa, amma dai sun yi accident, Allah ya sa an samu ita motar, shi kuma yana asibiti yana karɓar magani a halin yanzu, amma an ce wannan karatu bai cika wuce shi ba. Wani kuma ya ce wani ne ya zaga shi ya sayar masa da fili na bogi, yake neman addu'an Allah ya ƙwata masa haƙƙinsa. Wani kuma ya ce gida ne da jari yake nema. Wani kuma ya ce cinikin fili yake yi, kuma alhamdulillahi ya kusa kammalawa, taya shi addu'a Allah ya bashi. Wani ya ce yana so a addu'a Allah ya sulhunta shi shi da mahaifinsa. Wani kuma ya ce bashi ne masa katutu, yake neman addu'a Allah Ubangiji ya bashi ikon warwarewa. Wanda ya ce shi aiki yake nema har an karɓi sibin shi, wannan yana yawan rubutawa cewa Allah ya tabbatar masa da wannan aiki. Wanda ya ce shi kuma ya shirya tsaf zai fara wani kasuwanci ne, kusan har ya sayar da motarsa domin ya zuba wani kaya. Da wani kuma shi ma ya ce yanzu yake ƙoƙarin fara kasuwan, duka dai Allah Ubangiji ya kawo musu wato buɗi a cikin kasuwan. Wani kuma ya ce matarsa tana kan gwiwa, Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya. Wani kuma ya ce yana neman addu'a kan shiryan 'ya'yansa. Sai wani kuma ya ce aiki yake nema. Wani kuma ya ce yana fama da wata jarrabawa shi ma. Sai dai buƙatu daban-daban da mu da su duka da malam. Muna addu'a Allah ya biya wa kowa buƙatunsa, malam ka sa kowa cikin addu'a.
Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Ba Mustapha wanda ya ba da kuɗi 10,000 nan, ina shawartar mu, akwai wata baiwar Allah wadda da an shiga cikin lamarin dukiyarta da ita da 'ya'yanta marayu, wanda kwanan nan muka hallale mas'alar, muka sai da wannan gida nata da ke gaban kwari, muka je har ƙauyensu inda aka cinye musu gona, muka yi uwa muka yi makarɓiya, aka karɓo musu gonarsu, aka sayar da ita, aka ba da kuɗin don a samar musu muhalli. Da haka suka tara kuɗi, kusan kuɗin da yake nasu da na gona da na gida da aka sayar 780,000. To shine sai aka je aka samu muhalli mai kyau, sai aka ga yayi kyau a miliyan 1 haka aka saya mata. Sai muka ce to yanzu za mu yi taxin kanmu da ƴan uwa don a samu a cika ce gurbin a ceto wannan matan da 'ya'yanta. Da haka ina ganin in kun aminta da mu da ku duka, wannan 10,000 da ya bayar a ceto rayuwar waɗancan. Da haka an soma kafa alƙalamin cikon kuɗin wancan gida miliyan 1. Da haka an ba da 780,000, yanzu ga 10,000 ya zama nawa? Saura nawa kenan? To shi kenan, karatu ya biyo ta nan, wanda yake da niyya duka na alkhairi don tallafa mata ya tallafa. Shi kuma Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da buɗa mishi harkokin nemansa, ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan. Tunda ya iya gane Allah masa buɗi, bari ya yi sadaka shi ma wani ya kuɓuta. To mun juyar da akalan wannan kuɗin ya koma wancan asusu da muke ƙoƙarin ya za a yi a cikan ma waɗannan mutanen kuɗinsu, domin daɗin da aka bayar ya kusa, ga kuma jama'a suna nan hannu baka hannu ƙwarya. To shine muka ga ya kamata mu fuskantar da wannan don su ma su yi musu addu'a, su yi masa addu'a cewa Allah shi ma ya ƙara kuɓutar da shi. Wallahu fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni akhihi.
Duk wanda yake da wata buƙata kusa da nesa, da waɗanda suke nan muke tare da su, da shi kanshi mai magana Musa, da duk sauran 'yan uwa da muke tare, kowa yana da buƙata, Allah ya biya mana. Waɗanda suke nesa da mu, ɗaukacin al'ummar musulmi baki ɗaya, Allah ka biya wa kowa buƙata. Ba ni manta duk lokacin da muka tashi karatu a majalisin Malam Abubakar Jabir Aljazairi a nan masallacin Madina, in mun gama karatu sai yi addu'a general. To wani ya kawo 2,200 a ta 4,200 akan asa a wancan. To da 500, 4,500, alherin Allah ya kai mishi. To dai duk wanda yake da niyya sai ya taimaka, Allah ya albarka. Abinda muke faɗa, in ya tashi addu'a sai ya yi addu'a ne dukanmu general. Sai na ce, oh, ashe mu daman baƙaƙe mu ma ana samun addu'a a nan haramin. In ya kammala karatu sai ya ce, Allah ka ji ƙan Larabawa da bobayi, da waɗanda suke nan da waɗanda ba su nan, sai general addu'a. To ku sani mu al'ummar musulmi ko, wallahi muna cin gajiyar al'ummar musulmi 'yan uwanmu mutanen kirki da suke samu a addu'a. Wallahi mu gane duk yadda muke ta kuka ɗin nan ko, to kukan wani sa'in in ka ji condition ɗin waɗansu ko, sai ka gane kukan daɗi ma muke yi. To sai ka gode wa Allah daga wannan daɗin da kake ji a matsayinka na musulmi. Yanzu kana masallaci ba tashin hankali, ba wanda yake gudu. A ko wanda ya gudu? A'a, kana zaune a nan kana nishaɗi, kana kaza, kana kaza. To ka sani Allah ya maka cikon baiwa ne. Sai ya zama abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka nan, ban gani ba. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, wani ya ƙara aiko da 10,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. To sai to a zaga kowa ya ba da nashi gudunmawar. Abinda nake faɗa jama'a da ishara a nan shine addu'a ba sai ni na yi ko a'a, dukanmu mu yadda mu zanto masu yi wa juna addu'a. Yau idan ka keɓance ka ce Allah ka biya wa Musa Adam mai hula buƙatun shi, kai kuma mala'iku suna kanka sai su ce da wannan shi ma buƙatarsa Allah ka biya mishi. Yanzu da kai addu'a mu mutum ɗan uwanka, da kuma Allah ya yi maka addu'a, mala'iku kai su yi maka addu'a gurin Allah, wanne ya fi? To wani ya ƙara kawo 10, Allah ya saka da alkhairi. To duk wanda ya tashi ya iya bayarwa, falhamdulillahi fil ula wal akhirah. A ƙarƙashin wannan, a gurguje, a tankaɗe, a rere, a dunkule, a mulmule, abin da nake so in cura in miƙa mana ba, to shine mu gane cewa duk inda muka samu kanmu mu dinga yi wa junanmu addu'a, mu dinga roƙon Allah. Shi yawan surutu bai haifar da alkhairi. Yawan addu'a da istighfari da tuba da tasbihi ko, to shi ke ƙara wanzarwa al'umma zaman lafiya. Bari in faɗa muku wani karatu wanda a Sheikh Abdulkarim ibn Khudair na ji shi kwanan nan yana karantar, ko aka yi kwatin wani maƙalashi, sai ke cewa ma min nabiyin, babu wani annabi a duniya da Allah ya turo da ya shiga cikin ƙunci da bai nemi kuɓuta daga wannan ƙuncin da yin tasbihi ba. Tasbihi, subhanallah. Kai, shi yasa zaka ji ana cewa ko a hadisi yana da sauƙi akan harshe faɗan shi, thaqilun fil mizan, yana da nauyi a mizani, amma sai kaga ini ya fito har ya ƙare baka yi mai kyau ba. Ba wai baka yi ba, zaka iya yi ta yi baka yi mai kyau ba ne. Akwai wani idan aka ce masa tsakani da Allah ma dan nan da kake yayi, shi da kanshi zai ba wa Allah. Wani ina ganin cafa kawai yake haka yake, kuma in ya zo kan ɗan kuri sai haka.
Yana iya ɗiban goma goma. Ko? Ka zo biyu biyu uku. Ni akwai wanda muka zauna da shi, Malam Mustapha ya gan shi, na gan shi, nake ga. Da ganin yadda yake jan carbin muka kalli juna, mu dai ba gulma muka yi ba, amma dai mun yi ta to ba mu yi magana ba. Ya gani na gani, muka haɗa ido. Ba jawabi kenan. Amma dai ka san na gani, ni ma na gani, sai muka yi zaman aye jirin ɗu. To kai baka ce ga abin da wane yake ba, shi kuma daga gani in ka tambaye shi wane tasbihi kake, zai ce a Allah ka mana sutura. Mu ji tsoron Allah, mu gyara dukkanin abin da za mu yi, mu nemi Allah, mu yawaita tasbihi, mu yawaita istighfari, mu yawaita hauƙala da hailala, mu yawaita kuma abin nan yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'ar musulmi, duk abin da muke nema a gurin Allah, Allah ya bamu. Abin da muke neman tsari ko tsoro, Allah ya mana katanga. Mun fuskanci abubuwa da dama, akwai matsalolin da muka sa a gaba, muna da buƙata mu ma a gurin ku samu addu'o'i, musamman game da makarantunmu da harkar da'awarmu da harkar karatu da karantarwarmu. Muna buƙatan addu'a a ciki. To ga wata goma mata kunno kai, Allah ya saka da alkhairi. To Allah ya biya da aljanna, Allah ya sa an shige wannan shi ma. Allah ka mana mai kyau. Haka duk wanda ya shiga kunci, Allah ka fitar da shi. Ni wallahi na yadda da Allah. Eh, wallahi malam, ni abin da Allah ya yi ta min wallahi, Allah ya yi. Mun gane wannan da kyau ko? Wani abun har in ya maka sai ka ji kunya ya kama ka, saboda ka ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Akwai abun da kake ganin ba zai yiwu ba, kai kanka kana tinkaran abun, ka san yayi maka girma, kana zuwa sai a buɗe gate ɗin, sai a ce ka shiga kai yadda kake so, ka fito kuma a karrama ka a gurin. Me yasa? Saboda Allah ne ya ce a yi da kai. Har Abuja wata fefa ta gagare ni a nan, duk ƙasar nan aka ce ba inda za a yi ta sai Abuja. Wani ikon Ubangiji, ina sauka a tasha na fito da borona, sai na ga wata bakar mota ta yi fakin. Sai na je aka ce aka rama kallahu. Na leƙa, ni ban gane na ciki ba. Ce to har Abuja ma an kawo hotunan mu ne. To na sani ko sace ne za ce akramakallah ya Gombe. Sai na ce to wannan haula kabila ne, ko ba komai namu ya namu ne. Da ya ce shigo kawai malam, ina za ka? Ya nuna min wani guri, ya ce nan ai ni ne kaza kaza na gurin. Na ce to kai ina ka sani? Ya ce to ai tun muna yara kana karantar da mu sunna a masjidu salafiya. Na ce to eh lallai haka ne. Kai waye ne? Ya bayyana kanshi. Har gobe yana zuwa gidana, mahaifiyarsa da dukkanin ƴan uwansa suna zuwa har gidana, saboda ƙaraba ta ƙullu mai ƙarfi. Na ce masa to ni dai guri kaza zan je. Sai ce a malam ka kwantar da hankalinka, yau aikinka zan yi sai inda ka ce ya ishe ka. A na ce a kai ni guri kaza ya isa, yana da ƴan uwa a gurin. Ina zuwa ya sauke ni. Washe gari na tafi gurin neman takarda, aka ce sai na ga mutum biyar kafin in ga wancan mutumin. Wannan kuma da aka karɓi takarda aka ce wai wai wai, okay, za ka iya dawowa after aka yi wani hakan aka juya kujera 2 weeks. Ni kuma abin da nake nema a yau, to jama'a, almajiri a Abuja garin da ba zaure. Na'am. Wallahi wani abin mamaki ko, sai ogan nasu na biyar ɗin sai ya taso, sai ya karɓi takarda, ya ce malam me buƙatar ka? Na faɗa, sai je shi ya gama ya clearing paper, sai ya kamun, ya ce gashi nan, wannan shine kai wannan shine buƙatar ka? Na ce eh. Sai ya ce to mu tafi mu yi sallah.
Akwai abin da zan cewa Allah sama da abin da ya mun na wannan gata? Wallahi ka yadda da Allah, ka bi Allah. Ba ina tsarkake kaina ba, amma ka yadda shi ɗin zai maka, sai ka taƙaitu, ka haƙura, ka bi shi, zai maka. Ban sani ba ko kun ɗauki darasi. La fakhar tahaddusan bi ni'matillah. Allah ba da lada. A yadda da Allah. Allah mana jagoranci. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.